Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa, babi na 25. Shi kenan ai, amma dai ki ƙara saka ido sosai. Ammar duk inda yake zato zai ga Dije duk ya duba bai ganta ba. Kamar an ce ya juya, yana juyawa ya ga hijabinta cikin wani ɗan duhu. Cikin fushi ya nemi gun da take zaune. Ke wace irin daƙiƙiyar yarinya ce za ki sa ni biɗar ki tamkar na ɓatar da wani abu mai muhimmanci? Ko kina zaton kina da muhimmanci ne a gare ni shi yasa za ki tunanin in kika ɓace min zan shiga tashin hankali? Ba ki da muhimmanci ko kaɗan a cikin raina balle tsigar jikina ta tashi. Zan yi farin ciki da hakan a tattare domin zan yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda da ke bibiya na, domin ke babbar matsalar da aka haɗa ni da ke. Dube ki don Allah. Allah sarki Dije, kina ganin tasku, taso ki biyo ni. Haka Dije ta miƙe ta bi bayan Ammar har ɗaki. Momin Fina kallon Dije ta yi, ki je ki haɗo ma Dauta ruwan zafi haɗe da farfesun kayan ciki ya ji yaji ba da yawa ba. Yanzu yanzu ina jira, Ammar ka je ka kai ta ta haɗo mata. To Momi. Bayan kwana 2, an sallamo Fina daga asibitin inda aiki ya fara yi ma Dije sauƙi. Don Momin Fina ta je gidan Mama Talatu ta ɗauko wata dattijuwa wadda ke kula da Fina. Ita kam Dije kula da bebi da abinci domin Fina sai an yi da gaske take ba ma bebin nono. Sai mominta ta rarrashe ta sosai sannan za ta ba shi sau ɗaya a rana. Inda ta ce ma Ammar tun wuri ya biɗi abincin bebin shi domin nononta ba na bayarwa ba ne. Ba yadda zai tsufar da ita tun wuri, nononta ya yi laushi ba za ta bayar ba. Inda Ammar ya je shago ya haɗo ma bebinsa madara mai tsada ta daidai da shi, wadda shi yake sha tunda ba ya samun cikakken nonon mahaifiyarsa. Duk wannan abin da Fina ke yi mominta babu abin da ta ce mata, sai ma aikin rarrashinta da take yi kullum. Dije ce tsaye ta fito daga wanka tana ta murna yau su Anty Fatima za su taho, yau za ta gan su. Kwance ribon ɗin da ke bisa kanta ta yi tana shartar shi. Ga ta dama daga ita sai ɗan wani guntun towel domin ta san babu wanda zai shigo inda take. Ita kaɗai ke rayuwarta sai wannan bebi ɗin da ya fara ɗebe mata kewa. Ta bi duk wata kusurwa ta jikinta ta feshe da turare. Jikinta sai wani ƙamshi yake yi. Takun mutum ta ji ya shigo ɗakin, da sauri ta waiga. Ammar ne ta gani tsaye fuskar nan tasa haɗe. Da sauri ta nufi hijabin ta za ta saka. Ji ta yi an fizge hijabin. Mene ne a jikin naki da za ki dinga ɓoye sa? Mene ne abin sha'awa a tattare da ke? Me zai burge ni da za ki gan ni ki rufe jikinki tamkar kin ga wani ɗan iska? To bari na gwada miki salon iskanci na. Ammar cafko bakin Dije ya haɗa da nasa. Ammar yana haɗa bakinsa da na Dije wani taushi ya ji tamkar ya taɓa na jarirai. Ga wani ƙamshi da ke kusanto mishi hanci. Ammar mancewa ya da ko wace ce yake kissing ɗinta yana neman fita hayyacinsa. Can ya tuna da ko wace ce, da sauri ya sake ta ragwab. Dije ta faɗi ƙasa kanta ya bugu da loka ɗin miro ɗin. Kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya. Ammar kallon ta yi, ka ji jarababbiya. Na gwada miki salon iskanci na kawai ki ga kalar shi. Na yi miki kaɗan ne 'yar ƙauye da ke a yanzu sai na je na yi wanka na fidda wannan dattin da kika saka min, tare da yin brush saboda na shaƙi dattin haƙoranki wanda suka dafe da miyar kuka da daddawa. Kin san abin da na zo na sanar da ke? Na zo na sanar da ke yau Fatima da Aisha za su zo. Wallahi in har kika yi ƙoƙarin faɗa musu wani abu dangane da halin da kike ciki ki tuna da maganar da na faɗa miki. Wallahi sai na aikata shi, don haka shawara ta rage gare ki. Ammar tsartar da yawu ya har ya juya zai fita ya dawo. Dije ƙara maƙurewa ta yi tana sauraron abin da zai biyo baya. Ki je ki gyara musu gudan part ɗin inda za su sauka. Juyawa ya kawai ya fita. Dije fashewa ta yi da kuka tana taɓa lips ɗinta. Ta ji wanda suke mata zafi. Cikin kuka ta fara magana. Wayyo ni Dije, ina zan saka rayuwata na ji daɗi ne? Yaushe zan fita daga hannun wannan mugaye ne azzalumai? Sai yaushe ne ya Ammar kai mugu ne azzalumi? A sannu gaskiya za ta yi halinta. Dafa kanta ta yi tare da ɗaura towel ɗinta ta miƙa. Toilet ta shiga ta ɗauraye fuskarta, gudun kada su Fatima su fahimci wani halin da take ciki ne. Tana fitowa ta ɗaura ribon ɗinta ta maida trolley ɗin kayanta. Ta buɗa ta ɗauko wata doguwar rigar atamfa ta saka. Tana tsoron kuma kada Fina ta tambaye ta ina yunifom ɗin da ta bata. Wata shawara kawai ta yanke cikin ƙara gyara ɗakin tare da gyara falo, kicin ta nufa domin ƙara gyara ma abubuwan da ta haɗa wa su Fatima. Sai ta gama tsaf sannan ta nufi ɗaki ta ɗora baƙar riga. Sannan ta saka hijabin ta nufi ɓangaren da Ammar ya ce ta gyara ma su Fatima. Shi ma madaidaicin ɗakuna biyu da falo, shi ma madaidaici. Bai yi wani datti sosai ba.
Kakkaɓe kujerun kawai ta yi ta goge kafet ɗin ɗakin. Sannan ta shiga ɗakunan shi ma ta gyara. Ɗauko turaren wuta ta yi cikin kayanta ta haɗa da sokiti, nan da nan wuri ya ɗauki ƙamshi mai matuƙar daɗi. Fitowa ta yi ta nufi ɓangaren Fina. Iske Momin Fina ta yi tana rarrashinta a kan ta ba ma bebi ɗin nono. Amma Fina ta ce ba za ta bayar ba. Ai yau ta ba shi sai kuma gobe. Yaron sai tsanyara kuka yake yi. Dije sallama ta yi, sunkuyar da kanta ƙasa ta yi. Anty Fina, babu abin da kike buƙata? Babu, amshi wannan bebin, kukansa ya cika min kunne, ki je ki haɗa mishi abincinsa. Ki ba shi ya yi bacci, sai rigimar tsiya, kaina har ya fara ciwo. Momi, ba ta shi. Momin Fina miƙa mata shi ta yi, tare da cewa ki kula da shi sosai, ki tabbatar kuma kin haɗa mishi madarar ya sha sosai. To Momi. Dije amsar bebi ɗin ta yi ta nufi can ɗakinta, don rarrashin shi ta fara yi, har ta samu ya yi shiru. Sannan ta haɗa mishi madarar bayan ta ɗauraye fidar da ruwan zafi da ta aje. Tana haɗawa ta juye ta a fidar ta fara ba shi. Allah sarki. Gani ta ya fara sha tamkar ya samu nonon mahaifiyar shi. Sai da ta ga bacci ya ɗauke sa sannan kallon shi ta dinga yi tare da wani tausayinsa cikin ranta. Rungume shi ta yi jikinta. Tashi ta yi ta nufo falo, Baba Iyami ta iske wata Momin Fina ta ɗauko ma Fina ce. Cikin fara'a Baba Iyami ta kalli Dije. Sannu 'yar nan. Yauwa Baba Iyami, kina kallo ne? Wallahi kuwa, kewa duk ta dame ni, can ɓangaren nake zaune shi ne Hajiya ta ce na dawo. Samun kujera Dije ta yi ta zauna. To Baba Iyami, ga ni nan na zo na taya ki fira. Kawo yaron na riƙe miki. A'a Baba, ki bar shi ya samu barci ne, ki je ki kammala dai abin da baki yi ba kafin anty ta yi miki magana. Na kammala ma. Baba Iyami girgiza kai ta yi. 'Yar nan haka kike haƙuri ne? Wajen me Baba Iyami? Wannan yarinyar ba ta da girmama na gaba da ita. Ba ki ga yadda take min ba kuma gaban mahaifiyarta babu abin da take ce mata. Sai dai ma ita ma ta ɗora min da nata, su duka su taru suna min. Ki yi haƙuri Baba Iyami, ki dinga zancen zuciyarki. Ki daina damuwa akan wulaƙancin da suke miki. To 'yar nan, insha Allah Allah ya ba ki miji na gari. Ki huta da wannan zaman bautar da kike, domin ko ni talauci ya saka ni wannan aikin. Domin marayu gare ni, ba yadda zan yi, shi ya sa nake danne wa zuciyata duk abin da aka yi min. Amma 'yar nan, mene ne sunanki kuma wane gari ne kika yi har ya kawo ki garin Lagos? Amma ki yi haƙuri da tambayar da nake miki. Baba Iyami, kar ki damu, sunana Dije, ni 'yar ƙauyen Ƙayoyo ce. Can nake rayuwa da iyayena, mahaifina ne ya rasu. Rayuwa ta yi mana ƙunci shi ne mahaifiyata ta ba wata 'yar garinmu, ni akan nake aikatau birni, shi ne na zo nan Lagos. Dije ta faɗa ma Baba Iyami sunanta amma ta ɓoye mata gaskiyar lamari. Ayya Dije, Allah ya mishi rahama, kin ji? Amin. A haka shiru ya ratsa falon sai Baba Iyami da ke jeho fira tana yi tana ma Dije suna yi har suka ɗan fara firarsu. Ammar yana shiga ɗakinsa faɗawa ya bisa gadonsa ya dafa mararsa da ke yi masa ciwo. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin. Robar ruwa mai sanyi ya ɗauko ya fara wurgar da kwalbar tare da komawa ya kwanta. Amma kwata-kwata kasa kwanciya ya miƙe. Sunsunar rigar da ke jikinsa ya yi, ji ya yi tana ƙamshi, wani masifaffen ƙamshi. Rintsa ido ya yi yana tunanin yadda ya yi kissing ɗin lips ɗin Dije. Yana kallon wandon shi ya ga joystick ɗinsa ta miƙe ta ƙi kwanciya. Ammar tsaki ya ja tare da miƙewa ya nufi toilet. Kwararawa jikinsa ruwan sanyi ya fara yi. Sai da ya ji ya samu relief sannan ya fito daga toilet ɗin. Zura jallabiya kawai ya yi ya haye bisa gado. Wani wahaltaccen bacci ya zo ya yi gam da shi. Zaune yake a wani lambu sai tashin ƙamshi yake mai daɗi. Ga iska yana kaɗawa gwanin daɗi. Ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa shi lumshe idonsa saboda ya san ita kaɗai ce mai saka wannan turaren. Tsayawa ta yi bayansa ba ta ƙaraso ba. Murmushi ya yi tare da cewa, "Me ya sa kika tsaya ba ki ƙaraso ba my hubby?" Aje tire ɗin ta yi bisa kafet ɗin tare da saƙalo hannuwanta bisa kafaɗar shi. Habibi na, ta yaya ka san ni ce baccin ban ida ƙarasowa inda kake ba? Ta yaya ka gane ni ce Habibi? Cikin yanayi na shagwaɓa ta idar da maganar. Jawo ta ya yi ta faɗa jikinsa. Ɗora hancinsa ya yi bisa tsinin nata. Hubby, kin san ke ce bugun zuciyata. Ba ki san kin riga da kin zamo jinin jikina ba? Hubby, ba ki san ke ce rayuwata ba? Ta yaya za ki faɗa ma Habibinki haka? Kenan ba ki yarda da ƙaunarki da nake ba? Janye fuskarsa ya yi daga ɓarin kallonta, alamun ya yi fushi. Hannunta ya ji bisa fuskar shi. Habibi, kada ka yi fushi da hubbinka, za ta shiga wani hali in har Habibi yana fushi da ita.
Ka juyo na kalli fuskarka, ka yi min wannan murmushin naka mai tsada Habibina. Ni ma tsokana ce, ka yi haƙuri, na san ƙaunar da Habibi ke ma hubbinsa. Ƙin juyowa ya yi, alamun shashshekar kukanta ya ji. Da sauri ya juyo, gani ya ta rufe fuskarta alamun kamar tana kuka. Da sauri ya jawo ta jikinsa. Mene ne na kuka kuma? Ba kai ne ba. Me na yi? Kake fushi da ni? Na ce tsokana ne, ka yi haƙuri, ba za ka yi ba. Shi kenan na haƙura, daina kukan, ba na so. Buɗe fuskarta ta yi. La la la, dama ba kuka kike ba? Gwalo ta yi mishi tare da cewa dama na yi don ka haƙura. Kuma ka yi. Tashi ta yi za ta bar jikinsa, riƙe ta ya yi. Ai fa yarinya ba ki isa ba, sai na rama. Don Allah Habibi ka yi haƙuri. Ai fa yarinya ba zan haƙura ba, yau sai kin gane kurenki. Wasu hot kiss ya ci gaba da sakar mata. Ita ma ta ci gaba da maida mishi martani. Ƙarar wayar shi da ta da shi daga mafarkin da ya tafi. Wayar na dab da tsinkewa ya ɗauko. Namban Fatima ya gani, ɗauka ya, "Hello Fatima." Ya Ammar, ba ka kusa da wayarka, na yi maka five missed call ba ka yi picking ba. Sorry autar mami, na shiga toilet. Ya Ammar, mun iso airport fa. Ok sorry, ga ni nan zuwa yanzu. Datse wayar da ya yi, dafa kansa ya yi, tunanin mafarkin da ya yi ya shiga tariyowa. Wanda ya gani a mafarkin nasa ne ya sa shi buɗe idonsa. Village girl ɗin nan zai gani a mafarkinsa? Kai, abin da ba zai yiwu ba ne ba. Mafarkin da ya yi can baya ya shiga tariyowa. Kai, ba ita ce nake gani a mafarkina ba. To ya aka yi na kira ta da sunan da nake kiran waccan a mafarkina? Ita ma ta kira ni da sunan da waccan ke kira na a mafarkina. Ganin ƙwaƙwalwarsa na neman yamutsewa, miƙewa ya kawai ya zura wani yadi riga da wando, tare da ɗaukar key ɗin motarsa. Ɓangaren Fina ya nufa, iske su a falo ita da mominta. Queen, zan je airport yanzu, babu abin da kike buƙata? Me za ka yo airport? Zan je ɗauko su Fatima da Aisha ne, sun iso. Fina yamutsa fuska ta yi, ba na buƙatar komai. Ok, sai na dawo, ina baby yake ne? Yana gun Dije. Ok mommy, sai na dawo. To Ammar, sai ka dawo. Ammar fita ya yi daga ɗakin, Fina kallon mominta ta yi. Kina jin momi, don gulmo ya ƙannensa na zuwa, ni fa ba na son a zo a cika min gida da hayaniya. Momi dafa kafaɗar Fina ta yi. Kar ki damu kin ji baby, Ammar naki ne, babu wanda zai shiga tsakaninku da shi. Kar ki nuna musu komai da zuwansu, kawo kunnenki ki ji wata magana. Kamar wasu ƙawaye Fina ta miƙa kunne, tafawa suka yi da juna. Momi na, Allah ya bar min ke, in dai ina da ke ba ni da sauran damuwa a tattare da ni. Nafisa, ke ce ɗaya tal da Allah ya bani, ta yaya ba zan yi ƙoƙarin faranta miki rai ba, na saka ki farin ciki? Ai ki sha kuruminki, babu ke ba kuka a duniya, babu ke kuma babu shiga wata damuwa a duniya. To masu saurare, bari mu dakata.